Da ƙafa. Anas bin Malik ya ce, ma masastu dibajan wala harira alyana min kaffi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa riƙe dibaji ko alharini wanda taushinsa ya kai taushin hannun manzo Allah ba. Hannun laushi kuma ƙarfi. A gazawatul Kanda an yi a fasa wani dutse, ya ƙi fasuwa. Ya ce maga dutsen, maga digar, yana karɓa na ɗaga sai ya gurguza dutsen. Shine komai, komai ba komai ba ne. Mu ne zero, shi kuma shine namba. Ka san zero bai da daraja sai ya zo gun lamba. Duran da zero ya koma gefe ya zama aikin banza. Kuma an zero ya ƙaru fa, lamba ke ƙara daraja, ba na zeron ba. Zeron ko sun kai 100, to darajar tana jikin namba. In ka zana ɗaya sai ka sa zero, nawa kenan? Sai ka ƙara zero, sai ka ƙara zero, sai ka ɗauke ɗayan, saura na saura banza. To haka duk abin da aka cire manzan Allah a ciki ya zama aikin banza. Duk taron da ba taron manzan Allah ba, to taron banza ne, taron banza ne. Shine komai. Namba guda tara ne. Duk iya rubutun mutum daga lamba 9 ba zai iya karawa ba. To duk lamba taran tasa ne. Shine mai namba 1, dan shi ya zo da abota wa Allah ɗaya. Shine mai namba 2, dan shi ya zo da ilimin zahiri da baɗini. Shine mai namba 3, dan shi ya zo da dokar aure saki uku. Shine mai namba 4, dan shi yake da kalibobi guda huɗu. Shine mai namba 5, dan shi yake da qawaidul Islam guda biyar. Shine mai namba 6, dan shi yake da dokar karɓan ciki wata 6. Shine mai namba 7, dan shi yake da dawafi da ake kiwa sau bakwai. Shine mai namba 8, dan shine mai aljanna mai ƙofa takwas. Shine mai namba 9, dan shi yake da wanka a aikin haji guda tara: wanka ɗaya lokacin ɗaura harami, wanka ɗaya lokacin shiga garin Makka, wanka.